Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da zuwa wannan channel ɗin mai albarka, wato Idris Modist. A tutorial ɗinmu na yau zan nuna muku yadda ake yanka shoulder dart, breast cup mai shoulder dart, wanda za a yanko ta shoulder ba ta armpit ba wanda na nuna a baya. So farko dai, bayan mun shimfiɗa yaduka haka, saboda wannan yankan da zan yi, zan yanka ne gaba da baya a tare a lokaci ɗaya, gaban rigan da bayan rigan. To a nan zan zo auna inci 6, kun gani. To bayan na auna inci 6, a daidai inci 6n da na auna, zan auno inci 1.5 zuwa ƙasa. So in na auna inci 1.5 zuwa ƙasa, shine zan yi shoulder slanting, kun gani, sai in ja shi haka. Wannan shine ake kira shoulder slanting, wato sha irin na kafaɗa, tunda kafaɗan mutum ba wai a miƙe take ba kamar yadda na muku bayani a baya. So daga kan shoulder zan auno inci 10 zuwa ƙasa. Wannan shine bust point, daidai gurin bust ɗina kenan. So daga nan kuma zan ƙara auna inci 14, shi kuma under bust. Sai kuma in auna zuwa ƙasa inci 17, shi kuma wannan shine half cut ɗinmu. A half cut ɗin inci 16 ya kamata ya kasance. So amma inci rabin inci na allowance ɗin ɗinki sama da ƙasa, rabin inci. So shi yasa na sa inci 17. So shine zan ja layuka, kun gani, na basics lines ɗinmu na yankan breast cup da za mu yi a yanzu. So bayan wannan, kun ga yanzu ga layukan nan guda uku da muka yi. To yanzu bari in ƙara layi guda ɗaya, wato upper bust. Shi kuma zan auna ne daga shoulder ɗin, zan auno inci 6 zuwa ƙasa, kun gani. To yanzu wannan shine zai zama layin upper bust ɗinmu. So na zazzana layukan nan ne saboda ku ga in fitar muku da komai dalla-dalla, yanda za ku ga sauƙin fitar da breast cup ɗin. Yanzu wannan layin, kun ga upper bust, kun ga bust, kun ga under bust, sai kuma ga half length ɗinmu, kun gani. So yanzu zan zo kan abin da zan yi. Yanzu zan je kan shoulder. In na je kan shoulder, kamar yadda na zana ɗazu, inci 6 ne tsakiyar rigan da zan yanka kenan. To yanzu a kan shoulder zan auna inci 6. To sai yanzu kan bust. In na zo kan bust, sai in auna inci 4.5, inci 4.5, kun gane, saboda nipple to nipple ɗinmu a inci yawa. To na sa inci 4.5. To duk abin da na sa a nan, in na sa inci 4.5 a nan, to idan na zo kan under bust, a bust na sa 4.5, in na zo kan under bust sai in sa inci 4, wato zan rage rabin inci akan abin da na sa a bust kenan. Sai in sa inci 4. A gurin half length ɗin ma da na zo, sai in sa inci 4, kun gane ko? So in na sa, kun gane, na sa inci 4, to yanzu sai in haɗe layin tun daga nan har zuwa shoulder. To kun ga na haɗe, zan tafi har zuwa shoulder, zan haɗe shi. Yawwa, to wannan shine tsakiyan rigan, tsakiyan breast cup ɗin kenan. So a daidai nan zan zo kan gurin half length, zan auna inci 2, zan auna inci 2 haka, sai in yi marking. Ya danganta da faɗin bust ɗin mai kayan. Idan irin babba ce da tana da girma sosai, to gurin nan zan iya auna inci 2.5 ko inci 3, ko kuma in ba ta da bust sosai, zan iya sa ko da ma inci 1.5 ne. Amma wannan na sa inci 2, kun ga, sai na haɗe. Yawwa, sai in haɗe shi da bust, kun gani. So a half length na sa inci 2, a under bust na sa inci 2. To da na haɗe, sai na haɗe shi da bust, kun gani. To sai in je can gurin upper bust, shi ma auna inci 2 haka, kun gani, sai na haɗe shi. Kun ga curve ɗin da na samu a nan ko? To can sama zan duba to ta ina yankan zai fita, sai in je can sama, sai in auna inci 3. To sai in haɗe su kawai ta can, kun gani. Yawwa, to kun ga wannan. To amma breast cup ba zai zama da wannan tsinin da kuka ga yayi ba haka. To saboda in fitar da curve ɗin yadda ya kamata, to zan zo daga daidai under bust, sai in auno inci 1 zuwa sama.
Kun gani, na auno inci 1 zuwa sama, sai in curve ɗina ya fita da gurin. Kun gani, sai in zana curve haka. In zana curve mai kyau kamar wannan. Yawwa, kun gani? Yawwa. So wannan shine yankan breast cup ɗin da za ku gani. So haka zan, so bara in ɗan rage ƙasan haka, bara rage ƙasan. So bayan na rage ƙasan, yanzu bara in cire shoulder slanting ɗin da na yi. Na cire shoulder slanting ɗin da na yi. So zan cire tsakiyan. Kun gani, zan yanke tsakiyan. Aha. So yanzu sai in zo in fitar da breast cup ɗin, gashi na gefe, side, gefe da gefe na breast cup ɗin. Kun gani, zan fitar da shi. Kada ku manta, wannan yankan da nake yi, ina yankawa ne gaba da bayan rigan a haɗe a lokaci ɗaya. Duka na haɗa su ne a tare ina yankawa. So kun gani, ina yankawa. Dala idan ba ku yi subscribe a wannan channel ɗin ba, ku danna subscribe, sannan ku danna alaman ƙararrawa domin samun bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura. So bayan na fitar da shi haka, zo in saita layukan nan. To abin da yasa in saita layukan nan saboda in zo in fitar da measurement ɗin da zan fitar. To yanzu zan auna shoulder. Kun ga na fitar da shoulder, daga shoulder zuwa armpit, zan fitar da armpit, zan auna ko inci 7. Kun gane? Zan auno zuwa ƙasa kamar ko inci 7 ko 7.5. So idan na ja, sai in haɗe shi haka. Kun gane? Wannan zan fitar da armhole ne, wato gurin da za mu sa hannu. So idan kun gani a haka, to ba a hakan zan yanke ba. In na zo zan auno kamar inci 3.5 ko inci 4 zuwa ƙasa. Kun gane? In na auno inci 3.5 ko inci 4 zuwa ƙasa, to daga daidai gurin zan ɗan shiga da ko da half inch, rabin inci. Kun gane? Zan ɗan shiga da rabin inci. To wannan, yawwa. To sai in ɗan yi curve ɗin shi haka, sai in fitar da shi haka. Yawwa, kun gani? So haka shine zan fitar da armhole ɗin. Bayan na fitar da armhole ɗin haka, sai in zo in fitar da, in auna measurement ɗin rigan. So measurement ɗin rigan a inci 42 ne bust ɗin. So inci 42 in an raba shi gida huɗu zai ba mu 10.5, sai in ƙara inci 2 na allowance ɗin ɗinki, sai in samu 12.5. So sai in zo kan waist. Waist ɗin rigan shi kuma inci 34 ne. To 34 in an raba shi gida biyu, a gida huɗu, zai ba mu inci 8.5. Sai mu ƙara inci 2 na allowance ɗin ɗinki, sai ya ba mu a inci 10.5. Sai mu sa, bayan mun haɗe shi haka, sai mu zo mu yanke. Gashi kuna gani? Aha. So kun ga mun yanke yanzu. So bayan mun yanke, kun ga da bayan, dama na faɗa muku da bayan rigan da gaban rigan a tare muka cire shi. To kun ga ga a tsakiya na gaba, ga kuma tsakiya na baya can da allowance ɗin da na bari inda za mu sa zip. So a nan yanzu tunda a tare muka haɗa, to zan zo in ware na gaba, in ware na baya. Abin da zan yi, ko zan ɗan lanƙwasa gurin breast cup ɗin, kun gani? In na lanƙwasa shi haka, to wancan na ƙasan sai mai da shi ya zama a na baya. Sai in trimming ɗin gurin breast cup ɗin, kun gani? Sai in trimming ɗin, sai in cire breast cup ɗin a haka. Yawwa, kun gani? Sai in trimming ɗin shi haka, to shikenan an yanke. Yanzu to ga na gaban gurin breast cup ɗin, ga side back na baya. So ga gaban breast cup ɗin, ga kuma bayan rigan. Dala wanda ba su mana subscribe a wannan channel ɗin ba, su danna mana subscribe, sannan su danna mana alaman ƙararrawa. Za mu yi bidiyo akan yadda ake haɗe breast cup ɗin. Ku lura da wayannan layukan da na ja. Na jajja ne saboda ku gane, saboda haka gurin haɗawan ya zama kowane layi ya haɗu. Kun gane ko? So